Queen Amina TV ce dai a nan. Kamar yadda kuka sani, a koda yaushe muka ga abin da ya ɗan shige ma mutane, za mu ɗan fito mu yi magana. To, a kan wannan zanga-zangan da ke faruwa, ina ganin kaman wasunmu ba su fahimci me ake nufi da zanga-zanga ba. Idan aka ce zanga-zanga, wato wata hanya ce da kake kai kukanka ga madafun iko, ko kuma in ce gwamnatin ƙasa, ka gaya masu ga buƙatunka, ga matsalar da kake ciki, don a tashi a gyara. Amma in aka fito zanga-zangan nan, sai wasu su mai da shi abun nan, hanya ta ɓarna. Kamar yadda muke gani ana ɓarnace-ɓarnace, na ga wani bidiyo ma inda wani ya je wuta ta kan hanya mai ba da hannu, an je ana ɓallawa, da ɓarnace-ɓarnace kala-kala da sace-sace da ake ta yi. Wannan bai kamata ba, kada mu manta, har dai mu a nan arewa, idan muka ɓata abubuwanmu, kanmu muka yi wa. Idan an je gidan mai aka ɓata bututun mai, aka kwashe mai, ko aka yi wani abu da gidan man ba zai yi aiki ba, to masu motoci kuma za su wahala. Kai ma ɗin da ke tashi zuwa wani wuri ka shiga okada, okada ba za ka samu ba, sai ka koma tattaki a ƙasa. Akwai inda ma dole ka bar shi, ba za ka je ba saboda babu mai. Jama'a, mu yi amfani da hankalinmu. Zanga-zanga ba faɗa ba ne, shi yasa a constitution, tsarin kundin tsarin mulki na ƙasa, an yarda da shi. Saboda ba abu ne da ake faɗa ba ko ɓatanci ko wani abu, a'a, hanya ce kawai da za ka fito ka nuna ga abin da kake ciki kuma kana son a tashi a gyara, shi kenan. Shi yasa aka kawo jami'an tsaro, saboda in ma akwai wani abu, wa'innan jami'an tsaro ya kamata su zama tsari ne ga masu zanga-zanga. Amma wasunmu sun ba abin mummunar fahimta, su kawai sun ɗauki sun samu dama ne da za su fito su yi aika-aika. To, idan kana neman gyara, ba za ka yi ɓarna ba, ba ka ɓatawa. Sabida haka, tunda ana so a isar da saƙo ne, wallahi gwamnati tana ji kuma kowa na gani. A isar da saƙo ta hanyar lumana, shi yasa aka ce zanga-zangar lumana, a isar da saƙo ta hanyar lumana saboda komai ya tafi daidai. Idan kana son daidai, kai ma ka yi daidai. Da fatar za mu gama lafiya, babu wani tashin hankali ko wani abu. Allah ya sa saƙo ya kai inda ake so, kuma a samu gyara, a samu daidaito, a samu maslaha a tsakanin al'umma. Sai anjima, assalamu alaikum.